Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Yadda za ku haɗa maganin hana saurin kawowa yayin saduwa da iyali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokacin a cikin ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku na magunguna. Yau ma cikin ikon Allah mun zo muku da wani sabon haɗi na hana saurin yin inzali da wuri a lokacin da ake saduwa da iyali. Don haka duk wanda ya yi wannan haɗin to zai ga canji cikin ƙanƙanin lokaci. Kafin mu ɗora, muna ƙara tunasar da ku cewa ku shiga shafinmu na Duniyar Ilimi da Labarai ko kuma ku rubuta www.duniyarilimi.com domin ganin shirye-shirye da abubuwan da ba ma kawo muku a wannan channel ɗin tamu ta Ilmantarwa TV. Wannan kenan. Ga duk mai fama da matsala ta saurin kawowa yayin kusantar iyali, akwai wanda ko minti ɗaya baya iya yi, ma'ana wani da an fara cikin sakanni yake yin inzali, wani kuma sau ɗaya idan ya yi ba ƙari. To insha Allahu wannan fa'idar za ta wadatar da ku. To idan za ku yi wannan haɗin, to babu shakka za ku samu waraka insha Allahu. Abubuwan da za ku nema domin yin wannan haɗin ga su kamar haka. Na farko za a samu man zaitun. Na biyu kuma za a samu man kanumfari. Sai na uku za a samu garin kanumfari. Idan an samu waɗannan abubuwa guda uku da na lissafa, yadda za a yi shi ne, idan an samu man kanumfari da man zaitun, amma an fi so a samu na Misira ko Algeria, su ne masu kyau. Za a haɗa waje ɗaya, amma man zaitun ya fi yawa, sannan sai a samu kanumfari a dake shi sosai ya yi gari. Sai a zuba shi a cikin wannan man kanumfarin da aka dake shi. Sai a zuba garin a cikin wannan man kanumfarin, a haɗe shi, a bar shi na tsawon kimanin awa 10. Sannan da daddare awa 1 kafin a kusanci iyali za a shafe a gaba, wato za a shafe azzakarin da wannan maganin. A jera haka ana yi akai-akai, to insha Allahu za a ga abin mamaki, domin za a ɗau lokaci ana saduwa da iyali, kuma za a samu ƙarfin kuzari. Allah ya datar da mu, amin. A tura wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.